A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da warhaka, barkanku kuma barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Fatawa wanda yake zo muku a kullum a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Yawa masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka sani, wannan shiri yana zo mu kai tsaye ne a inda muke gayyato muku manya-manyan malamai wanda suke amsa muku tambayoyinku na addini har ma da na zamantakewa. Sannan muna ƙara tunatar da 'yan uwa masu kallo cewa idan aka kira a nesa da akwatin talabijin ko kuma a rage sautin talabijin saboda mu ji ku yadda ya kamata. A yau mun sha na 20, muna daren 21, wanda kusan an shiga daruka masu albarka na ƙarshen watan Ramadan kenan, wanda muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da yin ibadu a cikinsa kuma ya datar da mu da Lailatul Qadari a cikin wannan kwanaki masu albarka. Yawa masu kallo da sauraro, a yau muna tare da babban malaminmu, babanmu, a Sheikh Abdulwahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda zai amsa muku tambayoyinku na yau. Malam, muna marhabin da ku, barka da shigo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da shan ruwa. Ya gajiya?
Insha Allah.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tabawa masu kallo da sauraro, kamar yadda aka sani aka saba, malam yana da jawabai wanda zai gabatar kafin mu fara karanto da tambayanku. Amma kafin nan muna da wani sako da muke son mu gabatar da shi. Idan muka dawo sannan mu fara karanto da, ko in ce sannan malam ya yi jawabin sannan mu fara karanto da tambayoyinku. Mu karɓi wannan saƙon sai mu dawo insha Allah.
Alkhairi dan ƙone aikata shi sunna ne. Gina kyakkyawar alaƙar asusunka na duniya da na lahira sular aikin alheri. Shirin Fatawa shiri ne da ke amsa tambayoyinku don warware shakku kan ibada, musamman kan azumi ga mai azumi a lokacin azumi. Aiki sai da kayan aiki. Ɗaunomin sanya shirin Fatawa na tashar Afirka TV 3, shirin da miliyoyin mutane ke amfana da shi fannin zamantakewa, gyaran addini da dai sauransu. A azumin bana ma mun zo daga raɓasa don masu sha'awar ɗaukar nauyin shirin da kan zama sadaka mai gudana ga kanmu da matattunmu. Ƙofar alkhairi dai a shirye take. Ga masu buƙatar ɗaukar nauyin ₦100,000 ne kacal a rana. Domin neman ƙarin bayani kuna iya ziyartar ma ofishinmu da ke namba 8 Alu Avenue, Nasarawa GRA ta Kanan Dabo, ko a lambar wayar mu kamar haka: 08022944446. Kada mu yi ƙasa a gwiwa a tafarkin tsira, gwadaben da Allah ke so manzon tsira ya yi nuni da shi. Bayar da dama Ubangiji ya baka da dama.
Ƙofa a buɗe take, duk da cewa mun shigo muna dab da kwanciyar Ramadan, yana ƙoƙarin kwanaki, yana cikin kwanakinsa na ƙarshe, amma duk da haka akwai dama. Kamar yadda dai kuka sani, yanayin ƙasarmu ana fama da wutar lantarki, da haka shiri duk shirin da za ku kalla a kai tsaye to mai ake ƙonawa, musamman zai ɗauki kafin ma awa ana shirye-shirye kafin a zo a fara shirin. Da haka za a yi kusan awa 2 ko kuma awa 2 da rabi ana ƙona mai. Da haka kuma kusan cikin wannan wata mai albarka na Ramadan haka ake. Da haka ƙofa a buɗe take, da fatan 'yan uwa masu kallo da sauraro wanda ya ga cewa zai iya amfani da wannan dama saboda ya nauye mizanin sa ranar tashin kiyama da lada. Muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah ya ba da halin ikon yi. Malam, muna saji da marhabin da ku.
Bismillahir rahmanir rahim.
Da malam, bismillah.
Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. In wa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yau daren nan ba ƙaramin dare ba ne. Duk muminin da Allah ya kimsa masa neman lada, to kai wasa da wannan daren. Zai yiwu daren Lailatul Qadar ne, daren 21, kuma ga ya dace da daren Juma'a, kuma goman ƙarshe na watan Ramadan. Abubuwan girman ya yi yawa, domin dararen duniya ba daren da ya kai wannan daren da muka shiga ciki yau. Wuni ne a wuni na goman farko na babban sallah yake fi wuni na wannan goman da za mu shiga, amma dararen babu irinsa.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mafarki, shi ya ga ina sujada cikin tabo. Ma masallacinsa an yi ruwa yakan yoyo haka. Shi wannan mafarkin ya dace da daren 21. To shi ya sanar da ya niyya ya sanar da sahabai, ya fita da su suna da gima bai su suna faɗa. Shi Allah ya shafa mu a zuciyarsa. Shi ya ce ga yin da ya mafarki, amma ga Allah ya shafa mu, amma nemi shi 21, 20 da mara, 23, 25, 27, 29, 25, 27 da 21 suna da girma da gaske. To yau daren 21 kuma dai ranar Juma'a, kuma farkon dare na waɗannan goman ƙarshe wanda babu irinsu a duniyan nan. Na kira yan uwa da ta iyayen mata da suna cikin gina al'ada ko ginin biki, a daina bacci, a yi bacci kaɗan, a roki Allah na kyakkyawan ƙarshe da imani. Babu da muke buƙata wurin Allah cewa shi Allah ya sa mu cika da imani. Imanin fa yi ƙoƙari a gane menene imani, kuma roki Allah ya amran cewa Allah ya rahamce mu mun cika da kyakkyawan imani, mu da iyayenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da al'umma baki ɗaya. Babu da kai imani, duk roƙon da ka roki Allah a cikin wannan dararen, ka roki ka cika da imani. Mutum da kuma bai san imani ba, kamar yadda ga wasu suna tambaya sallah ma menene sallah, ma musulmi ne ki tambaye me sallah ma. To babu laifi a tambaya, kar a ji kunya kafin wa ranakun duhun su zo same mu. Wannan ranar mace tana cikin gina al'ada za ta iya raya wannan din da subhanallah bihamdihi, subhanallah al'azim, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Salatu annabi, addu'o'i masu kyau. Ba ta jin Arabiya, ta gaya Ubangiji bukatunsa da Hausa. Insha Allah ni ba baiwanka, ina buƙatar imani, ina buƙatar san cika da imani. Allah ya sa ban zaman lafiya da mijina da 'ya'yana, kar zama 'yan ƙwaya. In kin yi wannan ke addu'a duk iya da suke kwance a kabari. Sannan mu aka san mu addu'a jama'a, ga lokacin da kowa zai ma kasansa addu'a. Yan bala'i, yan kitinafi da bala'i wanda ba sa son kasan waje da ba sa son zaman lafiyar mu. To ga mu ga Allah yanzu.
Ga zaɓuka masu zuwa.
Ya kamata mun kuka ga Allah kuma Allah ya karɓa ibadan mu. Duk wanda yake da hannu da wannan fitinan da ake yi, to ga lokacin da ya dace kuma a roki Allah cikin ranakun. Kawai ne jira shi wanda siyasa ya bashi dan 50,000 ko 5,000 ya addu'a. Allah ka ne zaka yi abun tsakaninka da Allah, ba kuɗi ko ba baka kuɗi ba, ka yi addu'a don Allah ya baka zaman lafiya ka san. Kuma ka yanda kake ma iyayenka addu'a, ka ma shugabannin addu'a. Shugabannin suna buƙata addu'a, zagi ko la'anan su ko a ringa zazzage su a mimbari, wannan ba siyasa ba ne. Addini na son nasiha, ma mai da shi neman suna da zagi, Allah baya son wannan. A ringa masu tambihi yadda ya dace da wasiku da samun damar masu magana ya fi da a ringa zagin, a masa addu'a. Don a suna mu haka ya koya mana. Nasiha da shugabanni wari da abin da ake so kenan. Shi za a ganin sahabai inda manzo Allah ya wani abu da wasu ba take na suke tambaya. Yayin da za a shiga Makka, manzo Allah ya gaya sahabai cewa ya yi mafarki ga yanda suke. Da aka zo kuma fitina ta so, manzo Allah ya hangi cewa an shiga Makka za su zuba da gini. Amma an zuba da ginin, a kowanne za a yi kuskure zuba da ginin su. Akwai matan da suka yi imani suna boyewa, suna cikin Makka ba san su ba. Akwai yara wanda suka yi imani ba san su ba, akwai tsofaffi, akwai arna kuma. Kuma su arnan sun taso a yi bala'i da irin jiji da kai na hamiyatul jahiliya.
Sha Allah ya sa aka samu nasara kansu, aka shiga Makka. Za a shiga Makka a farkon Hudaybiya kenan, suka zo suka hana. Shi manzo Allah ce a bar su. Tawun ya damu sahabbai, suna ganin kasan su ne Makka an fito da su, kuma ga mafarkin da manzo Allah ya gaya masu sallallahu alaihi wasallam. Suka tambayi manzo Allah, ba ka ce da mu? Ya ce na ce za mu shiga, na ce wannan shekarar ne. Shi sa mai shirin ya kisi saburu liman azaba uful man jafa. Hankuri shi ka je wajen manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk inda sahabbai suka kwaso abu, shi ya ce ni na annabi, ku bi ni dai.
Mm.
Sahabbai yan arna suka gaggaya masu magana da suka ganda bai koma baya, shi yadda. Saboda abin da ya hanga shi annabi ne, mun ba annabi ba ne. Wanda aka sahabbai suka ganta, to don me za mu yi haka? Ya ce ku yi hankuri, ga abubuwan da ya sa ba za a shiga ba. Saboda ka shugabanni ana masu magana. Wata nan mutum ya jahilci abin da suke shi su gaya ma manzo Allah, ko da shi annabi ne. Sahabbai suka tambaye shi ya aka yi haka, shi ya bayyana masu. To mu a hanyar da zan fara ma zagi mutum, a ci mutunci mutum, suna cewa kan kyan waya wayar mu yan demokrasi na zagi shugabanni, wannan ba jina na Muhammad ba sallallahu. Babu shakka ko shugabannin da suke sakaci abin da ake yi yanzu, mutum zai yi mamaki tambaya akan kallon yaro nan.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yaro shekaran jiya ana cikin wannan sallah asuba wannan kwanakin ya zai ɗauki waya babba a masallacin mu na shi na sallah. To waya yana da girma na wani yaro ne, babansa ya bashi, na gan babansa yana Amerika. Shi ke ne kasa buɗe shambu an masa waya. Shi ya ce a zo, shi ya kidnapping da waya tun da ya kasa buɗe shi.
Mm.
Shi ya ce a kawo dukiya kaza a zo a karɓi waya.
Ya yi kidnapping wayan kenan.
Ya kidnapping akan waya kenan, tun da ya je yana sai da shi ya kasa.
Mm.
Kaga yara ƙananan shekaru.
Mm.
Kuma shi sanar da ke da DPO na Sharata Festo, kuma matashi ne mai hankali, ya yi ƙoƙari ya kama shi.
Mm. Ya salam. Mm.
Abinda ya ce a kai kuɗin wuri kaza za a bayar, ya sha ba da waya.
Za a ba da wayan. Mm.
Yara yanzu sun kai wannan wani cewa za a sata waya ko wayan da ba su da iya tasarrufin su aiki cinafinsa.
Mm.
In ba mu yi addu'a ba akan kallon wannan tabiyan ya shiga cikin gari, ya shiga matasan da ba sa son karatu, matasa masu bacci, matasa yan ƙwaya.
Mm.
Wallahi malam zan sha mamaki akan kallon suna da yawa, saboda babu abun yi, kuma yunwa ake fama. Malaman jami'a kenan babu albashi, ga yara ko yana so ya ci sha. Saboda haka abubuwa ne na buƙata na addu'a.
Mm. Kuma rashin zuwa makaranta. Mm.
A daina zagi shugabanni, a gaya masu shugabannin kuma su ji tsoron Allah. Wallahi shugabanci na da wahala gaba Allah. Allah wallahi mutum da ba zai iya ba ibari. To amma yan siyasa suna ganin nan za a kare, wala lahira na jira kowa, hatta dukiyar su kashe da irin zaman da ake barkata. Ya za a yi waɗannan yan kicinafin nan, ya su za su zo su ringa mana taka mu har wajen da muke?
Mm.
Su ba su da wurin da za mu je mu yi atakin su ne? Mu da muke da jirgin sama, muke da sojojin da masu train, muna da tabaru masu hangen nisa. Soja kuma takamansa shine jejin kasansa. To ya mai kiwo zai zo har ataka har wajen muke?
Ya shigo garin ka ya ɗauka ya fita.
Manyan mutanen da suke cikin jirgin yanzu suna nan su ana ta karɓa kuɗi mai yawa, kuma ba san kowane irin mutane ba ne. La'alla ba mutane kasan ba ne, an doke su a daga can irin sarkar yalla na su zo suna wannan bala'in nan, su zo su gina mana Boko Haram, su fitine mu a rayuwar mu. To muna kira jami'an tsaro sake tunani, ana gan shawarar za a yi a kara jami'an tsaro ne ko ba su a tattauna. Amma duk wanda yake samun dama gan cewa wani suke zuga shi don a gan cewa Buhari ya kasa, Buhari nan daura ka haife shi, ba shi da siffa Allah.
Mm.
Ce soja ne yayi ya nasa, amma ba zai so abin da ake yi ba Buhari. Ko sai Buhari ba zai so abin da ake yi na so ba. Iskan shi an da ya hau mulkin ne ina sai gyara ne, a taimake shi mana. Don na fitina da hada kai a gan cewa an yi wannan kashe-kashe don a ce da shi bai iya ba. To bai iya ba shi mai.
Kenan wannan dama ce da ya kamata a ce mutane su koma ga Allah su yawaita addu'o'i da sauransu.
Ayya iyayenmu da kowa iya addu'a, ko mutum da musulmi ne wannan ranakun amma ka samu addu'a da ka samu musulmi baki ɗaya.
Na'am. Mm. To muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa.
Wannan shine farkon wannan daren, don daren yana da martaba uku yau.
Mm. Mm.
Daren zai yi ifada da daren da tukadar, daren zai yi daren juma'a ne, kuma daren farko na goman farko, goman ƙarshe.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka kuma bacci an tashi, manzo Allah fa sallallahu alaihi wasallam kallahu shi za ba da umarni a buɗe aljanna, amma baya kwana cikin wannan daren.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Daren shi da matarsa sun tattara masallaci don roki Allah, don sami yarda Allah. Sai wasu suke ba da. Haka duk yadda aka yi mu ma abu babba a gunmu shine mu ce Allah mun daina abin da muke ce mun daina, mu yi tuba.
Mm. Amin ya Rabb. Muna roƙon Allah ya karɓa mana.
Allah ya samu dace.
Amin amin.
Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allah ya saka alkhairi. Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ta biyan masu kallo, zan buɗe layi sannan kuma zan fara karanto da tambayoyinku da kuka turo muna. Sannan muna ƙara ba da haƙuri akan wanda har yanzu ba su samu amsoshin tambayoyinsu ba saboda ɗimbin saƙonni da muke samu, da haka ba za mu iya karanto su a lokaci ɗaya duka gaba ɗaya ba. Za mu fara karanto da tambayan wannan bawan Allah da yake ce assalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi da fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce menene ladubban itikafi kuma da yaushe ya kamata a ce in shiga itikafi, da safe ko da dare, kuma zan iya yin kwana 2 kacal na kwanakin itikafi a kwanakin itikafi?
Itikafi wannan ibada ce wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Abin da ake so mutum ya shiga ciki masallaci ya ware wurin da zai zauna, kuma abin da ya zo yi shine ibada.
Na'am. Mm.
Yawan yin tilawan Qur'ani da yawan yin nafila da yawan yin tuba da yawan yin zikiri da salatu annabi.
Mm.
Ba zance kar mutum shiga da rajiyo ko waya ta cashin waya, wannan ba daidai ba ne, ka zuwa na ta surutu.
Mm.
Abin da zai sa ka fita wurin nan to bayan gida ko fitsari san ban da ake kusa da wurin.
Na'am.
Amma kafin ka je ka samu gida ka tsara yadda za a kawo maka abinci da za a yi.
Mm.
Amma hadu da kawaye ko da abokanai a ta surutu, a ta yin waya waya, aje waya gida, ba waya ba mahallinsa ba ne.
Mm.
Shi wanda bayan da zai yi gidansa da nisa sam da ƙaramin waya da ba duba komai a ciki don irin ya buga masa kawo masa abinci.
Mm.
Sharcinsa ba dama ka fita ko jana'iza ba za ka je ba. Shi dan an ma mutuwa ko ka yankuri, shi duka fita bayan gida ko kuwa abin nan fitsari ko wanka wanda banda ake zama na kusa da masallacin.
Mm. Na'am.
Zai yiwu ka fara bayan magrib yau. Wannan shine wanda Malikiya suke so.
Mm.
Suna ganin ka shiga yau zai yiwu dare nan laituka sai ka ci sa'a.
Mm.
To amma ji sai suka zo wajen manzo Allah da asuba yau yake shiga. Yana gama sallah asuba yau shi shiga ciki. Kuma na yi kwana 10 ne. To wanda tana so ko wanda yake so yi biyu uku yana da kyau, amma da saya a yi dukan shi ne daidai.
Mm. Na'am. Allah ya saka alkhairi. Sai wannan baiwa Allah take ce assalamu alaikum, tambaya ta ce mutum ya tarar da liman ya yi raka'a ɗaya, to shi idan zai rama sai ya sake yi mata tahiya raka'ar da ya yi wadda zai rama ɗin sai ya mata tahiya?
Kware, kware. Ma'anan mutum ne zai samu liman raka ɗaya ƙarshe na sallah magrib.
Mm. Mm.
Ya doki raka ɗayan da ya zauna da liman wanda ya sa ƙarshe ya zauna da liman ta doki ɗaya ya zauna ya tashahudi.
Mm. Liman ya yi tahiya. Mm. Mm.
Ya tashi na kawo ɗayan fatiha kawai zai yi, bai zauna ya tashahudi saboda sai zai tashahudi da salatu annabi da saura duwan a ƙarshe sallarsa.
Mm. Mm.
Saboda haka dole ya roki rama wannan ɗayan, shine lokacin addu'ansa da zai yi.
Kenan tahiyar da ya samu da liman da ya samu da liman zai ɗauke masa wannan.
Ta wannan ya ta biya liman ne duk abin da zai yi, amma ga nasa da yake jiransa.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Ai ka gan ba wurin zaman sa ba ne, musamman ka samu raka ɗaya tare da liman a magrib.
Mm.
Kaga zai zo raka biyu lokacin kai raka ɗaya ne, amma dole shi ka zauna tare da shi.
Mm.
Me dalilin ka? Ju'ila al-imam li yutamma bihi.
Yutamma bihi. Na'am.
An sanya liman don ka kukuri ya yi kabbara ku yi kabbara, ya ruku ya ruku, ya zauna ku zauna. Shi sa an ka bi shi da abin da ake yi ba komai.
Mm.
Amma an gama naka da ka kawo shi zaka karanta addu'o'in da salatu annabi ƙarshe sallanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, Allah ya saka alkhairi. Malam Abdulrazak Kabiru yake cewa assalamu alaikum, da Allah malam mace ce ta nemi saki a kotu kuma kotun ta sake ta ba tare da ta tambayi shi ba tare da ta tambayi ba tare da ta tuntuɓi mijin ba. Duk da shi bai faɗi laifin da ya yi ba har aka kai magana a kotu aka sake ta ba tare da matar tashi ba tare da an tuntuɓe shi ba.
Waye bai tuntuɓe aka saki ba.
Ta saku?
Akwai ta saku inda ko kuma suka sauke ta saku, sai dai yana da kara shi mai kai wani wurin.
Mm. Mm. Mm.
Saboda ai ko alkali ba mawukaci ba ne kawai saki mace matan mutane, ya san kuma akwai dokoki bi fiye da wani.
Mm. Mm.
Shi faɗa dalilin da ya sama bai faɗa wannan ba.
Bai faɗa ba. Mm.
Saboda ka tuntube ka wannan kagan bai yi ba ka daga karan mana, amma saki da ya tabbata.
Mm. Allah ya saka alkhairi. Sai wannan take ce assalamu.
Amma saki ɗaya ne, ba kira wannan saki ba ina wanda suke wasu ba faski ba ne, saki ɗaya na mai da shi.
Mm. Ba saki ba ne ba ne. Mm.
Na
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Allah ya saka da alkhairi, amin. Muna godiya sosai da abubuwan da ake gabatarwa. Yake cewa da Allah malam a sani cikin addu'a Ubangiji Allah ya bani, take cewa da Allah malam a sani cikin addu'a Ubangiji Allah ya bani haihuwa mai albarka albarkacin wannan wata mai albarka. Wannan addu'a take nema.
Allah na roƙonsa ya karɓa ibadan ba mu ‘ya'ya masu albarka, kuma mata addu'a ke na ga masa addu'a wanda zai yi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Allah ya samu dace.
Amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Malam, ina wuni?
Malam Muhammad, barka da shigowa.
Na gajiya, ya gida, ya jama'a, aiki.
Ba gajiya, alhamdulillah. Daga ina kake kira Najeriya?
Ina da garin Damaturu yake magana malam, kana magana da Muhammad Inuwa ne.
Masha Allah, Malam Muhammad.
Ina yi wa malam barka da zuwa.
Yana jinka, yana jinka.
Akan magana ina da ɗan wani complaint nawa ne.
Me tambayar ka? To bismillah.
Ina so malam ne ya ɗan mun fashin goshi daga abubuwan da zan tambaye shi.
To bismillah, kai tsaye tare da malam.
Ba komai.
Akan makalla ina tare da iyalina ne,
Malam bismillah.
To
kuma ina yawan samun matsaloli tare da ita.
to
Kuma kwata-kwata aure na da ni da ita ma bai wuce shekara ɗaya da wani abu ba.
Mm.
Sannan malam, jiya wayewan garin safe, wallahi malam, matan nan ta yi ta zagi na, ta ce min azzalimi, macuci, maha'inci, sannan ta gaggaya min maganganu na iska da wofi. Kwanakin baya ma ta buƙaci in sake ta. Wani kuma ya ce ba zan sake ta ba, iPhone fari da muka yi da ita, muka yi ta yi da ita.
Mm.
Tana ta ce min ni azzalimi ne malam. Sannan ta ce min ni idan na cika a idan uwata ta haife ni, dan Allah dan nabi in sake ta, ko kuma in mata duk abin da ya kamata in kashe ta.
Mm. Mm.
To malam, dan Allah malam, ina so dan Allah malam ya taimaka min domin in samu mafita a cikin wannan rayuwa da nake ciki a yanzu.
Malam Muhammad Inuwa, ba wani saɓani masalan da yake faruwa tsakaninka da matar taka?
Eh, gaskiya ne ban san wani saɓani ba, akwai dai ɗan matsaloli da muka samu lokacin da ta haihu.
Mm. Mm.
To daga shi dai kan ban san wani matsala tsakanina da ita ba malam.
Mm.
Eh, to daga shi dai kan
bam ji na
Tai. Mm.
kuma akan kaya ne muka samu matsala da ita.
bam ji.
Saboda wannan kayan, akwai wani kayan da ni na mata na aure wanda ni ban ga kayan nan ba, daga kan wannan kayan ne iyalina ta ɗauki wani fushi da ni da na saboda na ce wannan kayan kar ta yadda ta saka wannan kayan tunda ba ni ne wannan kayan ba.
Mm. Mm.
Shi ne ta ce ita sai ta saka.
Mm.
To dalilin sa muka samu matsala da ni da ita, tana ce min ina tauye mata hakkinta kuma ina zaluntanta.
Mm. Mm.
To ni kuma nace tunda wannan kayan ba ni ne wannan kayan ba, bana son wannan kayan a ƙara maimaita mun su a cikin gidana.
Na'am.
In an saka ban yafe ba tunda ba ni na ce wannan kayan ba.
Mm. Na'am.
Sannan kuma har na kai ga na kira babban ta ma na tambaye shi, na ce wannan kayan shi ya mata. Da farko ya ce ba shi ba ne, amma daga baya da yanzu ta ce ya ce shi ya mata.
Mm.
To ni ba abin da yake eh, ya ce shi ya mata wannan kayan.
Ita ce sai ta sa kayan ne? Ta ce sai ta saka, kai ko ka hana?
To ni kuma malam, babban abin da yake damuna malam, mata na bata da aiki sai dai ta rinka zagi na, tana ce min maha'inci, azzalimi, kuma tana mun ifo a cikin gidan da muke malam, har makociyar mu tana zuwa ta zo ta shiga tsakanin mu da ita.
Tai. A. Mm, mm. Mm. Na'am.
To na rasa dai malam meye ne tsakanina da iyalina haka. Kuma kwata-kwata auren bai kai watannin da bai kai ya kawo ba, shekarun da bai kai ya kawo ba. To ina so malam da Allah ya dan taimake ni da ko wani addu'a ko wani abu da zan yi da kuma dan jawo hankali na da zai yi da ni da ita, don saboda ita ma tana sauraron wannan talabijin din.
Tai, ban san ko malam yana da. Mm. Mm. Na'am, na'am.
Saboda mu samu mafita a cikin wannan rayuwa da muke ciki a cikin wannan wata mai albarka.
Tai. Allah ya saka alkhairi. Ban san ko malam yana da tambaya da zai masa ba.
Ba tambaya zan masa ne. Farko dai akan kallon bam ji nata ba, kuma baka faɗa laifin ma da za mu gano Cewa me ya faru abun ya faru ba.
To yanzu za a yi. Mm. Mm. Me dalili? Mm.
Shi ka dinga fada zagi take ma.
Mm.
Ita kuma ba maukaciya ba ne.
To ni aka maka laifin da na sani, laifin da na sani ne kawai dai.
Eh. Ci gaba.
Ci gaba, Malam Muhammad.
Laifin da na sani kawai abu guda ɗaya ne, tun wannan kayan da ta sa na ce ba na son wannan kayan, ta ce ita tana son wannan kayan, wannan kayan kuma ba ni na mata ba.
Mm. Mm.
Ta ce ita san wannan kayan ita shi take so.
To tambaya nan, ya sunanka? Ya sunanka malam?
Muhammadu Inuwa.
Sunana Muhammad Inuwa malam.
Malam Muhammad, kowane irin kaya ne. Kowane irin kaya ne. In ba sata ta yi ba.
Mm.
Ta shigo da kayan, wani dalili ne ce da shi ba za a sa ma kayan ba?
Abin da ya sa malam ni ba a shawarce ni ba ne wannan kayan aka kawo ni.
A'a, a'a, yanzu ai lokacin kafin a aure ta ba mallakan ka ba ne, tana sa kaya gida. Wace shawara za a ba kayan da za a yi auren? Shan shawarce ka kayan da za a zo a saka gida?
Ko wataƙila wanda ya yi kayan
A'a, ba shi a shawarce ni.
A saurara, yanzu kayan da za a zo a shiga gidanka, shi ka faɗa masu
bai so ba. Mm.
Ina.
kayan da za a zo a shiga gidan a sa?
A'a, ina.
To wace dalili ne kowane irin kaya aka shigo da kai? Allah bai saka bincike wannan abun ba.
Ina.
Kaga ba dalili akan wannan Malam Muhammad, tun da wai kai mutum ne mai saraha, baka ɓoye komai ba.
Zan gaskiya ne.
Wannan abin da kai kure ne.
Ko kayan ya sun saba ma shari'a ne kenan.
Ko ma menene ne kaya dai ba toma kan kaya.
Mm. Mm. Mm.
Tana da kaya dangi su ba da Allah baka sani ba. Ko ma me kana toma wani saurayin sai ba shi da an bar saurayin da an zo an aure ka. Wannan kayan ba dalilin da zaka ce kayan sha neme ka an yarda da kaya a saka.
Mm.
Lokacin da ta dinka wannan kayan ko ta kawai kayan baka mallake ta ba.
Baka aure.
Tana saka kaya kuma dole ta kafa wannan doka. Amma ita kuma da ta doki zagi shine gyaran,
Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Mm.
ta yi kuskure. Ta yi kuskure.
Haka.
Miji shine mai gida.
Na'am.
Ko miji ya kuskure ba za a bi ta zagi da la'ana cewa a saka.
Mm.
Ga su ta duba yadda mata suke neman aure yanzu. Kai kuma ka ji tsoron Allah, ku zauna ku tattauna ku warware wannan abu.
Mm.
Amma zagi da la'anan da take ma kuskure ne.
Abubuwan da bai kai abu ne. Mm.
Kai kuma ka daina zafin.
To,
Mm.
Ka daina zafin.
shi kenan.
Eh.
Na'am.
To shi kenan malam. Amma malam ni kaman zagi ne malam, irin zagi na iyaye har idan na isa malam in sake ta, ko kuma idan na isa wannan na ta malam, shi ne fi cimma rai a rayuwana. Malam jiya inda ka ji zagin da yarinyar nan ta mun malam, wallahi zagin yana da yawa. Ga ta nan ma malam idan tana nan a tare da ni, idan dai har akwai lokaci, ba zan ci lokaci ba, zan iya haɗa ka da ita ko ga da ita malam.
Yanzu dai mm. Ina ganin za a iya haɗa ku daga baya, sai eh.
A ya amfani da waya da ba ku lamba waya ba sirri ba wai zance mu yi yanzu ba ne.
Mm. Sai ku yi magana.
Za ka karɓi waya daga baya ka bugo mu shi mu tattauna kai da ita.
Mm. Insha Allah.
To shi kenan, to shi kenan malam, na gode.
Allah ya saka alkhairi kuma Allah ya warware muku wannan matsaloli naku Malam Muhammad.
Allah ya
Mun gode, Allah ya saka alkhairi. Daga cikin tambayoyin da suka zo mana, wannan bawan Allah take ce assalamu alaikum, tambaya ta ce mutum ya ce ba zai gaida wani mutum ba kuma ya yi rantsuwa sai kuma ya gaisar da shi, to zai kafara ne malam?
Eh, ka fara rantsuwa zai yi.
Mm, na'am.
Ka fara rantsuwan da yi. Ko da ko ma da bai rantse ba, shi ya alkawar cewa ba zai gaida wani ba, shi zai gaida shi.
Mm. Mm.
To kafara zai yi.
Na'am.
Kafara zai yi.
Me zai aka fara? Mm.
Kafara farko dai zai yance baiwa ma bai ko baiwa yanzu.
Mm.
To ciyar da fakirai guda 10, ya dafa abinci, ya dafa abinci ya raba ma fakirai ko ya tara su ci su koshi, ko ya tufata da su.
Mm. Na'am. Mm.
Shi ya rasa wannan shi azumi kwana 3.
Mm. Ta yi da fatan ya ji wannan amsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Abdul Muhsin.
Sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah Malam Abdul Muhsin, muna marhabin da kai. Daga ina a Najeriya?
Daga Kano.
Masha Allah. Hedikwatan Africa TV.
Yawa, yawa ina da tambaya ne akan azumi ne wannan watan ƙarshe, kwanakin ƙarshe.
Bismillah. Mm. Mm. Na'am.
Kamar a ce yanzu yau a nan Najeriya muna 20 21 Ramadan, sai a Saudiya kuma suna 22.
Daren 21.
To an ce dama ranakun mara yana zuwa ne a 21 ko irin kwanakin mara haka.
Mm. Mm. Mm.
To in ya taho a nan mu daren Lailatul Qadr ya taho a 21, su kuma a Saudiya shi kuma ya taho musu a 22.
Mm.
To ya za a gane wanne ne daren Lailatul Qadr?
Mm. Mm. Tayyib.
Wanne ne shine ke son mala ya faɗa min yaya zan gane.
Za ka ji amsa insha Allah. Allah ya saka alkhairi.
Yawa, to na gode.
Yawa. Malam Abdul Muhsin yana cewa saɓanin matsali da ake samu na ganin wata, Nan muna daren 21, takan yi waɗansu ƙasa, duk da Saudiyan ita ma a wannan shekara duk 21 ne. Idan aka ce iftiradan, yani aka ɗauka kamar su suna 22, to ya za a samu daren Lailatul Qadr?
Sha'air land shi wata kwanakin alama bauta ma Allah ba shi na abin da Allah yake yi zarce da abubuwansa ba.
Mm. Na'am. Mm.
Inda Allah ya tashi cewa dan kadir zai yi
Mm.
kuma zai gina shi a bisa kuduransa ne mai zama 21 ko 25 ko 27.
Mm.
To ganin matali inda aka yi na saɓani, Allah ba ruwansa da wannan.
Mm.
Tun da ya ce 10 ƙarshe za a iya yin, za a iya samun dare da kadir, shi aka ce mutum sai ya yi ibada cikinsa.
Mm.
A hikima jini kenan.
Ma'ana mu mm. Ba ruwanka da
Baki da ba ruwanka da wani ya ce dai ga lokacin zaka neme shi.
su can su nemi nasu, kai ma ka nemi.
To saboda haka ko 21 can ko 20, shi sa ba ka daga kafa ba.
Mm.
Dai 21 yayi ka fara ibada. Shi sa ake cika fi masallaci.
Mm.
Allah ya so ya yi dare da kadir na ko ya zauce 22 na can 21 na shi dai kawo shi dai a cikin goman ƙarshen ne.
Mm. Cikin goman ƙarshe.
Sa manzo Allah ke tattara masallaci sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sa ka bari baka da mafita ka ce wannan ya zo 21, kai ba kai aka ce ba.
Mm. Mm.
An cika ibada cikin wannan ranaku.
Bas. Baka da wani tace tace.
Na'am.
Sai wannan tambaya ta biyar ce game da sallar tarawihi ko kuma tahajjud, dole ne sai mutum ya yi goman ko kuwa yana iya yin ƙasa da haka?
Ba dole ba ne, za a iya fiye da wannan, za a yi kasa da wannan.
Mm. Na'am. Mm.
Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatul layli masna masna.
Mm. Sai ce assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Ina gaida malam. Tambaya ta ita ce ina neman addu'a gurin malam, kuma ina son malam ya gaya min addu'o'in da zan yi idan kana neman zuriya tayyiba a gurin Allah. Shekara ta 6 da aure, Allah bai bani ɗa ba. Allah ya maida malam gida lafiya. Mm.
Wannan kai na dama lokacin da bai yi ba, lokacin auren, lokacin 'ya'yan ba su zo ba.
Na'am. Mm.
A roki Allah yanda kalmar ce Allah ya baka zuriya mai kyau, zuriya masu albarka.
Na'am.
A doka addu'o'in da annabawa suka roka a cikin Qur'an sha ringa roka doko aya rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun.
Mm. Mm. Mm.
Duk waɗannan addu'o'i a fassara su a ringa yi da Hausa.
Mm.
Allah ya ba mu 'ya'ya masu albarka, zuriya masu albarka. Kuma Allah ya baka 'ya'ya, kawai Allah ce baka 'ya'ya a garin haka.
Mm.
To yana da kyau kuma kara damu. Wayansu suka kai shekara 20 ma ba su haihu ba.
Mm.
Sha Allah ya kawo musu komai Allah kaddara wa lokacin da bai yi ba.
Mm. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Al-Hassan daga Najeriya, muna marhaban da kai Malam Hassan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Bismillah Malam Hassan. Wa alaikum assalam. Me ya tambayar ka?
Ina wa malam fatan alkhairi da fatan malam ya sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Yana jin ka.
So na kira ne in yi wa malam fatan alkhairi, to a taya mu da addu'a kuma.
Mm. To muna godiya Malam Al-Hassan.
Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka.
Allah ya saka alkhairi. Mun gode ƙwarai.
Allah ya karɓa addu'a mu. Kar wani ya raina Allah yana jin Hausa malam.
Amin amin. Mm. Mm.
Wayansu shi sai Arabiya, Arabiya ba yaren ka ba ne.
Mm.
Duk yaren zaka kira Allah, Allah yana jin ka. Kuma kar wani ya addu'an da zai la'anci dan wansa ko addu'an da zai tsine dan wansa ko bakin ciki na so ya ga dan wansa ya rushe hasada.
Mm.
Kai ma kanka ko dan wanka ya maka wani abu ka ƙyale shirye shi.
Mm. Allah ya saka alkhairi.
Amin.
A ci gaba da tambayoyin da ku turo mana. Assalamu alaikum, ina malam fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Me ya hukuncin wanda jininta da ya ɗauke da wuri, da wuni ne nake gani, bayan sun sadu da mijin nata sai kuma ya dawo?
Ana nufi ginin biki kenan.
Mm, mm,
Yakan yi haka.
mm,
Mai ginin biki ginin ya ɗauke kamar kwana 10, kwana 20.
mm,
Wannan fatara miji ya sadaita shi lokacin mahaifan abu da yake shi ginin sake dawo.
mm,
To wannan ginin har yanzu ginin biki ne a dan saurara.
mm.
Hare kare.
Na'am, Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ina ganin layin ya samu matsala. Wannan ba Allah take ce assalamu alaikum, jina ne ya zo min kafin na yi aihuwar farin kwana yake zo min kwana 7 nake yi, amma bayan jinin biki sai yanzu yake zo min kwana 14.
Bayan ya ɗauke kwana 9 kawai yake yi sai kuma ya sake dawowa, shine take tambaya hukuncin haka. Amma kafin ku fada amsa bari mu karɓi wani kallon.
Saurari mai.
Assalamu alaikum. Malama Hafsa.
Wa alaikum salam.
Muna marhabin da ke Malama Hafsa. Bismillah.
Yawwa.
Mm.
Tambaya ta dama ina wa malam fatan alheri da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Amin amin, yana jinki.
Hassana ce, Hassana ba Hafsat ba.
Ah, Hassana. Hafsa suka rubuta.
Hassana, eh.
Eh, to control su gyara.
Yawwa, tambayar nawa daman akwai yata wanda ta yi shekara 14.
Mm. Mm. Mm.
To tana ɗaukan azumi.
Mm.
To sai nake ganin azumin yana ba ta wahala kuma ta fara al'ada.
Shekarunta 14?
Eh,
Eh, eh. Mm.
shi ne nace za ta iya aje azumin daga baya ta rama?
Mm.
Ita ta balaga ne yanzu, ta fara gina al'ada.
Eh, ta fara.
Mm.
Eh, shi ne nake ganin to azumin gaba ɗaya yadda take ta lalace ta abin nan, shi ne nake mata ta aje ta ƙi. Yau ta kai azumin ta 20.
Tai.
Na yi na ta ce a'a ba za ta ajiye ba. To a shawarce zan iya ba ta shawara ta yi haƙuri ta ɗan ajiye ko na kwana 2 in ya
Mm. Mm.
Kar ki shiga kar ki shiga kar ka shiga tsakaninta da ubangijinta, kar ka shiga tsakanin da ubangijinta, kar ki shiga cikin wani abarta da imaninta, inda ba cutuwa za ta yi ba, kar ki shiga tsakaninta da imaninta.
so sai ta rama daga baya. To, eh,
Ki mata addu'a ki mata addu'a Allah ya sa ta gaje ko kuma ta abin kirki.
to insha Allah.
Inda ba ita ta je ba kar ga kar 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 eh
Eh, insha Allah za ta yi ma mun yi ɗin, amma yau ɗin sai nake jin ta tana wallahi yau azumin ya ban wahala.
Ko da ta kina ganin kamar abin zai mata illa ne?
Ya ban wahala, shi ne nake tausaya mata.
in ƙyale ta, za ta ila, za ta bari, za ta bari.
Mm. Tai, tamam.
To shi kenan malam, mun gode, a tashi lafiya.
Mun gode Malama Hafsa.
To
Allah ya saka alkhairi, shukran.
Masha Allah, an gode sosai.
Yawwa, to shukran.
Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka, Allah ya mata albarka.
Mm. Dangane da wadda take cewa kafin ta fara aihuwa jinin yana zo mata kwana 7 ne, bayan ta aihuwa sai idan ya zo mata sai mata kusan kwana 14, kuma idan ya ɗauke kwana 9 kawai ke sai ya dawo. Ya hukuncin haka?
Ai ba laifi, canji ne.
Mm.
Dama haka gina al'ada yake, yana canja yadda girma yake zuwa mata da auren ta yi, wannan duk gina al'ada ne.
Mm. Mm. Na'am.
In kalan bai canja ba wannan ne.
Mm.
Kuma wasu ma dama suna yarinya za ta iya kwana 3 ma, amma bayan ta aure in ta haihu shi ke kwana 20 ma.
Mm. Mm.
In dai ginin shi ne ba kuma wata kuma kowane wata da shi ta giri sau biyu.
Na'am.
Wannan tsarin ne wanda Allah yake tsara ma mata.
Mm. Na'am.
Ma dama kalan ginin haka yake, ta ci gaba da wannan.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullahi, ina wuni ina gajiya.
Ba gajiya, alhamdulillah. Barka da shigowa shirin fatawa.
Da fatan mun sha ruwa lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah. Bismillah Malam Sulaimanu.
Yawa, malama Hasana, tambaya na akan kasuwanci ne.
Mm.
Idan misali mutum yana siyar da abu a shago, sai kwastoma ya zo siyan abin a shagonsa, sai ya ce shi ba shi da shi, sai dai ya so mai a shagon maƙocinsa haka.
Mm. Mm. Mm.
So idan ya kama kwastoman wanda zai siya, idan ba su shirya farashi ba, zai mayar inda ya siyo ne ko kuma shi zai ajiye abin a kan shagonsa ne?
Idan ba su sasanta da shi,
Ba sasanta ba, eh, da kwastoman da ya zo siya ba.
idan bai saya ba.
Shi ba shi da shi ne, eh, zai mayar inda ya siyo ne a shagon da ya karɓo, ko kuma zai bar abin a shagonsa ne ya samu wani mai siyan?
Eh. Ai shi ya riga ya siyo ko a wajen wancan abu.
Ya riga ya siyo, ya riga ya siyo a wani shago ne.
Kai. Ok, kai.
Ya saya ya biya, ya saya ya biya, a ya saya ya biya ko kwa ciniki suka yi da shi?
Sai da ya kawo kwastoma, ba su shirya da kwastoman da ya kawo ba. Ya biya, bai ba shi kuɗin ba, amma ya riga sun yi ciniki akan ya zo soma da kwastoman.
Ciniki, a'a, saurara, saurara, saurara malam, saurara.
Dan dakata kaɗan Malam Suleiman.
Na.
Ya zo dai ya yi ciniki abin da bai mallake shi ba, ba shi da dalili sa da shi.
Mm.
Eh,
In dai ka yi ciniki da abu an yarda da kai baka ba da kuɗi ba, lokacin ba dama ka sayar da shi tunda baka
shi ya
Mm.
mallaki abun ba, haram ne ka sayar da shi. Saboda haka wayo ne ka je ka gaya masa cewa ka saya baka saya ba, shi ka je ka sayar da shi, ka ciyo kuɗin na riban shi ka mayar ma wanda ka yi ciniki da ka mayar masa shi.
Shi. Mm. Mm.
Don ciniki wani illa tashi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-kharaj bi daman, mai cin riba shi ta yake ɗauka laifi.
Mm.
Kai ka zo ka yi wayo ka shiga ciki baka mallaki abu baka yi ciniki, ka je ka yi ciniki an bar maka abu baka biya ba, in baka da iko abu ba da baka sai da shi.
Na.
Shine ka'ida.
Na'am.
Yawwa, to Malam Suleiman, mun gode.
Na'am, na fahimta.
Akwai wata tambayar?
Yawa. Eh, sai tambaya ta ƙarshe ta biyu kuma, idan yanzu misali mutum yana siyar da abu, wannan ma yana siyar da abu, misali kamar yanzu yana siyar da manja, wancan yana siyar da man gyaɗa haka.
To bismillah. Mm. Mm.
To idan kwalbar manja ana siyarwa 1,000 ne, kwalbar man gyaɗa 1,000 ne, za mu iya canje kuɗin su duka ɗaya ne, za mu iya canje na ba shi manja kuma ya bani man gyaɗa.
Mm. Mm. Yani ka ba shi manja shi ko baka man gyaɗa.
Eh, duk farashi ɗaya ne ana siyarwa, hakan ya halatta?
Mm. Ya hukuncin hakan ke malam?
Ko farashin ma ba ɗaya suke ba, za wani zai iya fi wani sun da sifofinsa ya canja.
Mm. Mm.
Za a iya ba da wannan kuɗi fiye da wannan, za ka iya ba kwalba da ka karɓi kwalba biyu,
Na,
Mm.
wannan ba riba ciki tun da sifofinsa ya canja, wannan na gyane, wannan na gyada ne. Saboda haka za a iya kara wanda yake fi daraja, ba laifi a kai.
masha Allah. To ina muku fata alkhairi, Allah ya ƙara mana lafiya.
Mm. To amin amin. Mun gode Malam Suleiman, Allah ya saka alkhairi. Daga cikin tambayoyin da suke shigo muna, wannan yake cewa malam, an ce sallar mutum ba ta yi ba tare da ya karanta Fatiha ba. Idan mutum yana bin liman sallah, shin zai iya ya karanta Fatiha yayin da limami yake karantawa ne, ko kuma a'a sai bayan limamin ya kammala karantawa kafin shi mutum ya yi, ko kuma ya abun yake? Jazakumullahu khair.
Saɓanin malamai ne da ayoyi da suka zo da hadisan da suka zo a kai.
Mm. Na'am. Mm.
Amma rajin kawalin limami ya gama fatiya, yayin da ya kama sura ya ƙoƙari kai maka yi fatiya don ka fita cikin sabanin.
Mm. Mm.
Wannan shine rajin kawalin abuna ne.
Mm.
Da limami ya riga ya karanta fatiya ya kama sura yana shi kai fatiya.
Mm. Allah ya saka alkhairi. Wannan bawan Allah tambayar da ta shigo yanzu kisa, assalamu alaikum, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, idan mutum ya yi aure amma ba su yi raka'a guda biyu da ake yi ba kafin saduwa, to mutum zai rama ne ko ya zai? Allah mai da malam gida lafiya.
Ba ramuwa, ba ramuwa, ai mustahabi ne.
Mm.
Ba wani ramuwan da aka ce ku yi, ba ramuwa, ba komai a kai.
Mm. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake ce assalamu alaikum malam, barka da dare, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya gafarta mana. Shin zan iya amfani da maganin family planning domin jini na ya daina zuba min? Yanzu haka sati 17 kenan yana zuba min. Malam, ina roƙon addu'ar ku, Allah ya yaye min wannan lalura da nake fama da ita. Kafin ku amsa, bari mu karɓi wani akan layi malam.
Amma ai ta koma asibiti dai, amma ba bayani ba ne cewa ta yi family.
Mm.
Ai alluran ko kuwa maganin family sake rikica gini take yi.
Mm.
Ta je ta samu wanda suke da ilimi a likitoci ma akwai takhassusi, akwai wanda sun keɓanta da wannan fanni.
Na'am.
Kar ta kuskura ta yi wani allura ko ta sha wani magani, shi ta sami likitoci ta ga me sababin zuba gini.
Mm. Mm.
Inda gini na cuta ana kira istihada, akwai magungunansa ko masu gargajiya suna da shi.
Mm. Na'am.
Da an ta sambaya zata gini zai saya mamaki, mutane suna da shi. In dai ba wani abu ne na cuta, dai gini ne na istihada, shi ta sha ta gani ta warke. Amma kar ta shiga ta je ta ce ta yi allura ko ta yi wani abu, ta je a tabbatar wani irin gini ne.
Mm. Mm.
Da tabbatar cewa na gini ba ginin biki ba, ba ginin al'ada ba ne, kalan ba ɗaya ba ne, to wannan ginin za a iya warke Allah bai ko asibiti ko wajen masu gargajiya insha Allah.
Kenan za ta yi ci gaba da yin ibadunta da sauransu?
Eh, kuma yanzu wannan ginin baya hana ki yin sallah ko azumi ko kwana da wajen mijinki, babu.
Mm. Na'am. Na'am. Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Ina layin ya yanke mana. Wannan yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh malam, barka da shan ruwa. Mijina ne ba wata bayar Allah ce take ƙara mijinta. Take ce assalamu alaikum ina malam, barka da shan ruwa. Mijina ne baya yin sallah asuba akan jam'i. A yi masa wa'azi dan Allah malam. A ja kunnensa.
Wasu matan albarka na gare su.
Mm. Mm.
Wala wannan shine amfanin auren wanda take son aji ne.
Mm.
Yanzu mutum bai sallah asuba, me amfanin sa? Lalle a tashi a sallah asuba wannan lokacin da
Wannan tana son shi, tana ƙaunar shi kenan malam.
eh ma don su haɗu tare shiga aljanna tare.
Mm. Mm.
To amma shi bai zai gane ba ne, Allah ya masa tamsi basira ce, zai gane dame shi ne.
Ta ga kamar yanzu mace za ta yi mishi wa'azi.
Kuma wannan lokacin ake kai aikin wuni, saboda aka same ka kana cikin sallah jamu ya fi maka albarka.
Mm. Mm.
Allah ya saka da alkhairi. Wani yake cewa assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya, amma yana muna da wani akalla. Assalamu alaikum. To yana layin namu ya samu matsala. Na ganin lokacin namu ana nuna mana ya zo ƙarshe, amma bari mu karanta wannan tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum, da fatan an sha ruwa lafiya. Tambaya ta ita ce, na ji ana cewa idan mutum zai yi sallar tahajjudi ba zai yi shafa'i da wutiri ba a gurin sallar tarawihi. Malami limamin mu yakan yi tarawihi sannan kuma ya yi shafa'i da wutiri, kuma shi yake mana tahajjud. To ya hukuncin wannan shafa'i da wutirin da ya yi na farko?
Shafi da wutiri, wutiri ne ba wai shafi ba, kawai maimaita wutiri ne.
Wutiri.
Amma an bi shi ya yi sallah da ku har shafi da wutiri, an tashi na yi sallah can, to bai kamata a maimaita wutirin ba, shi ne kamar abin da za a yi.
Na'am.
Ba laifi ba ne. Shi bi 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 so biyar ya isa, ba a buƙata kawo ɗaya, inda har ya yi wutiri na farkon dare. Ba laifi ba.
To shi idan yana son ya yi wutirin na ƙarshen dare, idan liman ya shiga wutiri zai iya barin wutirin?
A ta ba laifi. A bari liman ya shiga wutiri bi shi. Ya gama ya yi salama shi a kawo raka ɗaya a hada da wannan wutirin, a mai da shi shafi a bar ƙofa buɗe.
Na'am. Na'am.
Don ana so mutum bi liman har i gama domin zai samu lada da yawa.
To malam muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara kwanaki masu albarka, ya ƙara ilimi da basira.
Amin, amin, amin.
Mun gode malam, Allah ya saka alkhairi.
Yawwa.
To ƴan uwa masu kallo da sauraro duka duka na lokaci muna halinsa, muna ƙara ba da haƙuri akan waɗanda ba su ji amsoshin tambayoyinsu ba saboda yawansu da suke shigo muna. Da haka insha Allah sai ku tarbe mu a shiri na gaba gobe in Allah ya kai mu, inda za mu sake dawowa saboda ci gaba da karanto muku da tambayoyinku. Daga nan nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam mun gode. Allah ya saka alkhairi.
Addinin ka kimarka, makamin kare natijarka. More sahihiyar aƙidar musulunci bisa koyarwar kitabu wa sunna. Allahu akbar, godiya ta tabbata ga Allah wanda da sahalewarsa Sheikh Abdul Wahab Abdullah Imam Ahli Sunna wal Jama'a ya wallafa littattafai irin su Zararren Takobi akan bid'o'in watannin shekara, fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 8, da takwarar littafin na Turanci littafi na ɗaya bugu na 2, tarjamar Muhammad Nasir Abdullahi, fatawoyin aikin hajji da umara da ziyara akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa koyarwar magabata na ƙwarai, fatawoyin falalar goman farko na watan babbar sallah da layya da sallar idi akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 6. Kana iya samun naka littattafan a masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya a Kanon Dabo, ko a masallacin Alfurqan da ke Nasarawa shi ma a Kanon Dabo, ko masallacin Kulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa shi ma a Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar karta kwana domin saya a farashin sari, ko a shafinmu na yanar gizo www.tafarkintsira.com, ko a imel ɗinmu sheikhabdulwahab54@yahoo.com.